To jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda kuka sani dai, Queen Amina ta ce daga nan Queen Amina TV. To kun sani dai, lokaci-lokaci nakan zo mu yi magana akan abubuwan da ke faruwa. Yau kuma ina ɗauke da wani kira ne, ko in ce zantawa, akan ciyarwa a watan Ramadana. Da farko ina jinjina zuwa ga shugabanninmu, musamman gwamnoni da suka yi taka rawa, suka hida makudan kuɗi na a ciyar da mutane a cikin wannan wata. Hakika kowa ya sani al'umma suna cikin buƙata, kuma wannan taimako abin jinjina ne saboda sun kyauta. Duk wanda ya ciyar da bakin da ke azumi, ko ma bakin da bai azumi ba, duk wanda ya ciyar da wani mabukaci, to hakika ya taka rawar gani kuma ya yi abin a yaba. Allah ya saka ma gwamnoninmu da alkhairi, amin. To a cikin wannan zance ne kuma yau nake kira. Na ji abubuwa da yawa da ke faruwa a kan wannan ciyarwa na cikin azumin watan Ramadana. Gwamnoni sun fidda kuɗi, mutane da sun fidda kuɗaɗensu sun ba da don a ciyar da mutane. Amma waɗanda ke gudanar da wannan abin da aka yi, wato ma'ana masu dafa abincin su ba da, su kuma sun ɗauko nasu algus sun ɗora a cikin wannan shiri da aka yi. Jama'a, kamar jiya na ga Injiniya Abba Kabir Yusuf, wato gwamnan Kano, ya je inda ake ciyarwa, inda ake dafa wannan abincin, inda ya isko abubuwa da yawa ba daidai yadda ya ba da ba. Kamar wasu ma kusan kawai manja ne suke ɗauka suke ɗora akan shinkafa, babu kayan miya, haka zindir aka ɗauka aka ba da. Mutanen Najeriya, anya wannan abun daidai ne? Shin a dukkan komi ne sai mun yi corruption? A dukkan kowane abu ne aka sa mu yi sai mun kawo algus a ciki? Kullum shi talaka a hana shi komai, a takura shi, abin duniya, jin daɗin duniya da walwala bai samu ba. Sannan duk da haka inda aka kai zur har zuwa ƙarshe na dai a bashi abin da zai ci ko shi a dafaffen abinci, sai an kawo algus a ciki a cikin azumin watan Ramadan. Ai a zatona mutum ma idan yana da abin aljihun shi zai fitar ya ƙara cikin wannan ƙoƙarin da aka yi, ko don saboda ya samu lada. Amma shugabanni sun yi ƙoƙari da attajiranmu da ma waɗanda ba attajirai ba sun fidda abin da ke jikinsu sun ba da don a ci da mutane. Sannan a zo masu gudanar da wannan abun su zo suna saka algus a ciki. Jama'a, ba za mu ji tsoron Allah ba? Ina kira a gare mu, mu daina irin wannan hali. Masu aikata hakan ya kamata su gane cewa ba daidai ba ne. Idan za ka yi abu, ka yi saboda Allah, don ko da wani baya kallon ka, to mala'ikun Allah suna kallon ka. Allah kuma da yake ba da ladan wannan abu yana kallon ka. Ya kamata ka sanya tsoro a duk abin da za ka aikata. Kirana shine a gyara, a daina irin wannan abu. Da fatar wannan sako zai kai ga waɗanda suke aikata irin waɗannan halaye. Na bar ku lafiya, sai an jima. Assalamu alaikum.